Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta rage yawan ciwo bashi. Za ku ji cewar wani masani kan harkokin siyasa a Najeriya ya yi hasashen cewar jam'iyyar ADC ta ƙasar ka iya fuskantar rikicin cikin gida da ɓallewar 'ya'yan jam'iyyar. Haka kuma za mu labarta muku cewa mazauna ƙauyen 'Yar Kanya a jihar Kano sun yi iƙirarin ƙauracewa zaɓe muddin ba a magance musu matsalolin da ke damunsu ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar Majalisar Dokokin ƙasar Australia ta zartar da dokar hana kalaman ɓatanci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Ali Musa Aliyu. Ministan kuɗi na tarayyar Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar rage yawan ciwo bashi yayin da take daɗa ƙoƙarin jawo masu zuba hannun jari daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da wata kafar yaɗa labarai ta ƙasar a gefen taron tattalin arziki na duniya WEF wanda aka gudanar a Davos na Switzerland a ranar Talata. Yayin da yake zantawa da wani gidan talabijin, ministan ya bayyana cewa ko da yake giɓin kasafin kuɗi na Najeriya ya ƙaru a rubuce bayan amincewa da majalisar dokokin ƙasar, yanzu gwamnati ta mayar da hankali kan daidaita harkokin kuɗi bayan aiwatar da muhimman sauye-sauyen tattalin arziki. Ministan ya ƙara da cewa ƙudurin shugaba Bola Ahmad Tinubu bayan cire tallafin man fetur da kuma manyan matsaloli da daidaita tattalin arzikin Najeriya shine a rage dogaro da bashi, sannan kuma a ƙarfafa zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare. A cewar sa, ministan, halartar taron da Najeriya ta yi a Davos na nufin nuna ingantuwar tattalin arzikin ƙasar da kuma jan hankalin masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare. Rahotanni sun bayyana cewa ya zuwa tsakiyar shekarar da ta gabata, basussukan da ake bin Najeriya sun haura naira tiriliyan 152 bisa bayanan ofishin kula da basussuka na ƙasa DMA. Ana hasashen cewa dai bashin ko kuma biyan bashin ka iya haura naira tiriliyan 160 tun a shekarar 2025 da ta gabata, yayin da giɓin kasafin kuɗi na shekara ta 2026 wato 26 ka iya kaiwa sama da naira tiriliyan 23. Cunama da gwamnatin tarayyar Najeriya haɗin gwiwa da Bankin Raya Ƙasashen Musulmai na ƙasar Saudiya da kuma gwamnatin jihar Kano sun bayyana shirinsu na ci gaba da inganta harkar ilimi da noma da kiwo a faɗin ƙasar. Da yake jawabi a madadin babban daraktan bankin, shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, Ibrahim Garba Muhammad Gama, yayin buɗe makarantar koyar da harsuna fiye da ɗaya wadda ta kwana da ke ƙaramar hukumar Kiru a jihar Kano, wanda ƙaramar ministar ilimi ta jagoranta, ya yaba da ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen inganta harkar ilimi.
A cewar Muhammad Garba, wakilin Bankin Raya Ƙasashen Musulunci na ƙasar Saudiyya a jihar Kano, ziyarar da shugaban bankin ya kawo da kuma ƙaramar ministan ilimin Najeriya domin buɗe makarantar wata alama ce da take nuni da damuwarsa wajen ganin an sami ingantaccen ilimi.
To, abin da ya kawo wannan babban bako namu, wanda yake shine Director General, shine babban darakta a bankin bunƙasa musulunci Islamic Development Bank a Jidda, da sauran tawaga da suka zo daga Jidda da kuma 'yan ofis ɗin Islamic Development Bank da suke Abuja, shine su zo abu na farko su kawo ziyara su ga irin aikace-aikace da shirin bunƙasa noma da kiwo a jihar Kano, sannan kuma su ɗora da zuwa wajen buɗe makaranta ta koyon harsuna wadda aka gina a Kiru, wadda dukkanin wannan abubuwa da aka samar da tallafin kuɗaɗe suka ba da ne domin a ci gaban aikace-aikace a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
A nasa ɓangaren, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Gwani Ibrahim Ali Haruna Abubakar Makoda, ya bayyana irin ci gaban da makarantar za ta samu a jihar Kano.
Wato ita wannan makaranta da ake kira wato Bilingual Education Boarding School, ita makaranta ce wadda za a karanci harsuna wato fiye da ɗaya. Za a karanci Larabci, za a yi Turanci, in ma ta kama ko Faransancin ne sai a yi a wajen. To ita wata haɗaka ce wato da gwamnatin tarayya, ka gane, da babban bankin musulunci na duniya da kuma gwamnatin jihar Kano. To wannan murahun guda uku su ne suka haɗu suka samar da waccan makaranta. Amma gaba ɗayanta an riga an gama ta, wato kacokan tana hannun mummunan ma'aikatan ilimi. Don ko aje kana ji ita kanta Babban minista da kuma ita babbar sakatariya ta UBEC ta yi magana akan cewa to sun zo su yi mana hand over ɗin wannan makaranta, wato su ba mu ita mu ɗauki mu karɓi wannan makarantar, tunda mu za mu kula da komai nata daga nan jiha. Kuma alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Wannan wani tsohon project ne wanda aka fara shi ya daɗe, amma alhamdulillah yau gashi a wannan lokaci gashi mun ga kammaluwarsa har kuma mun je an buɗe. Kuma ire-iren wannan makaranta da ka gani guda huɗu ne muke da su a wannan jiha tamu. Na farko guda ɗaya wadda kuka je jiya, kun je kun tabbatar da yadda aka buɗe ta, kuma kun ga irin abubuwan da aka shirya na kayan alatu wanda ɗalibai za su ji daɗi a wannan makaranta.
Fatima Nura Almu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Conan kuma tsohon kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya Hakim Baba Ahmad a Najeriya ya yi hangen cewa jam'iyyar ADC ta ƙasa ka iya fuskantar rikicin cikin gida da ɓallewar 'ya'yan jam'iyyar sakamakon bambancin ra'ayi bayan babban taron ta kafin shekarar 2027. Da yake magana a wani shirin siyasa, Dattijan Baba Ahmad ya bayyana cewa ga alamu tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ka iya bayyana a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin wannan jam'iyya. Al'amarin da ya ce yana da ganin zai iya jawo ficewar jam'iyyun ko kuma 'ya'yan jam'iyyar daga jam'iyyar ta ADC. Baba Ahmad ya bayyana cewa a kwanakin baya dai ADC ta samu shigar gaggan 'yan siyasa masu ingizo waɗanda wato suke da ra'ayoyi daban-daban, waɗanda kuma buƙatunsu ka iya zuwa ɗaya na tuna na juna da zarar jam'iyyar dai ta fara zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. Haka kuma ya lura da cewa dai tsarin siyasar tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ka iya sabawa da irin gogayyar da take tare da zaɓen fidda gwani waɗanda ya haɗar da 'yan takara masu yawa. Abinda ya bayyana cewa dai waɗannan saɓanin ra'ayoyi ka iya haifar da matsaloli da kuma rabuwar kawukan jam'iyyar, wanda yake ganin dai cewa zai iya haifar mata da cikas musamman a zaɓen shekarar 2027. Cunan kuma mazauna ƙauyen 'Yar Kanya da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano sun yi kira ga mahukunta su dubi halin da suke ciki na matsaloli daban-daban musamman a ɓangaren ruwan sha. A yayin da mazauna ƙauyen ke bayyanawa gidan talabijin da rediyo na Muhasa halin da suke ciki na rashin ruwa a yankin nasu. Sun kuma yi gargaɗin ƙauracewa sake yin zaɓe matuƙar gwamnati bata dubi koken nasu tare da magance shi ba. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani yanzu muna wannan ƙauye na 'Yar Kanya wanda yake da tazarar aƙalla kilomita 30 daga birnin Kano zuwa wannan gari. Kuma wannan gari yana ɗaya daga cikin garuruwan da suke fama da matsaloli daban-daban musamman wato na ruwan sha.
'Yar Kanya mun kai shekara 15 muna fama da bala'in matsalar ruwa. Aka zo aka ma wannan sola muke ɗan samun sassauci, ta zo ta lalace. Muka kai hukuma ƙorafin, mu kai hukuma local government, har state government an aika, har federal government 'Yar Kanya ta aika, amma ba mu samu ruwa ba. Sai ka kwaɓa ƙasa, ɗakin da zaka kwana ya maka wahala saboda ruwa. Zaɓe kuma har in kunkulu mun yi, amma na banza, bai mana amfani, kuma mun daina zaɓen. Kaga.
Wataƙila ba san da kokenku ba.
Sun sani.
Da wa da kuka gaya wa?
Ga duk shugabanninmu na zaɓe muna ga shi kansa na Laraba ya zo garin nan mun gaya masa, na Laraba siyama ya zo mun gaya masa, dan majalisar mu na Zakirai mun gaya masa Zakariya, kuma ya san kowa, ya san gidan kowa a nan, ɗan nan ne, taron suna da hi ake, mutuwa da hi ake, ɗaurin aure da hi ake.
Mu gaskiya wanka a nan unguwar bai ma zama dole ba, saboda ana ta ruwan da za a samu a yi girki, a yi sallah. To ka ba a samu wannan ba ma, ta za a samu ruwan da za a yi wanka? Ni dai a ra'ayina ba wani ɗan siyasa da zai zo ya ƙara min wani surutu ko wani abu in je in zaɓe shi, in ɓata lokaci na in zaɓe shi. Kuma a baya ra'ayina ma duk gari na ji abin da na faɗa, kuma su ma haka suke faɗa.
To wannan gurin da kake gani a nan ne ruwan in ya taru ake raba shi zuwa unguwanni, yankin anguwar Kogarawa, yankin can anguwar Mahauta, akwai anguwar can layin transformer, layin masallacin Juma'a da kuma nan anguwa Gabar. Wannan gurare daga nan duk ake tuwa zuwa ɗebi ruwa. Sakamakon wayarin ɗin da aka yi ma ya lallace. In ka kula a hanya za ga wani gurin fabi ya fashe. A haka ne dama asali mutanen gari ne suke haɗa ɗan kuɗaɗe su haɗa a sai kan pipe, gurin da ya lalace su haɗa si.
Biyo bayan mun tattauna da waɗannan mutane kan waɗannan matsaloli da suka bayyana, mun tuntuɓi ɗan majalisar tarayya
Muhammad Chiroma, wato na Laraba, wanda ke wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi, da kuma Zakariya Nuhu Abdullahi Zakirai, waɗanda dukkaninsu mun tuntuɓe su ta wayar tarho tare da tura musu saƙon kwata kwana.
Sai dai ba su samu zarafin ɗaukan wayar ba, haka kuma ba su biyo baya ba. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Cewa ma dai wani malamin addinin Musulunci a Najeriya ya tunatar da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗorawa rayuwar musulmai kan turbabban tsira. Malamin, wanda shine babban limamin masallacin Juma'a na Giginyu, Sheikh Habibu Umar, a yayin da yake tattauna da gidan talabijin da rediyo na Muhasa, ya tunatar da al'umma kan tsarin dokokin addinin Musulunci waɗanda za su kuɓutar da su daga wato matsalolin da Najeriya ke fuskanta, musamman na tsaro a yanzu.
Hakika shi addinin Musulunci addini ne dama da ya haɗa komai da komai. Duk abin da mutum zai buƙata a rayuwarsa, to manzon Allah ya zo mana da addinin Musulunci, wanda wannan abin da mutum zai yi ko ya same shi, tuni Musuluncin ya masa tanadin abin da ya dace a kansa. Shi dai Musulunci bai yadda da kisan kai ba, bai yadda da zalunci ba, kowane iri ne. Addinin Musulunci, Alƙur'ani shine littafin da yake jagoranmu, ya shimfiɗa mana kowace irin ƙa'ida a rayuwa. To a cikin nasu Alƙur'ani Allah Subhanahu wataala ya ce: "Ya allazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl." Ya ku masu imani, Allah ya wajabta muku, ya yi muku tanadin hukuncin da ya dace akan abin da ya shafi kisan kai. Saboda haka Allah Subhanahu wataala da ya halicci ɗan adam ya sanya shi a wannan duniya, bai yadda wani ya kashe shi ba. Kuma idan an kashe shi, tuni Musuluncin ya tanadin abin da za a mai kisan, shine a yi masa kisasi, shi ma a kashe shi. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa da tsaye da wannan hukuncin shine jin daɗin rayuwarmu, don Allah ya ce: "Walakum fil qisasi hayat ya ulul albabi la'allakum tattaqun." Allah ya ce: ya ku masu hankali, ya tabbata gare ku zaman lafiya, duk ingancin rayuwa da ƙaruwar arziki, idan dai kuna bin ka'idar yin kisasi, wanda ya abu kaza shi ma ya masa.
Babban malamin kuma ya bayyana cewa addinin Musulunci bai bar al'umma kara zuba ba, ya nuna musu yadda za su rayu, kuma ya bayyana cewa dai addinin Musulunci ya tanadi hukuncin sabawa dokokin Allah. Ga misali, irin dai hukuncin da ya kamata a yi wa wanda ya kashe ɗan uwansa da gangan.
Allah ke cewa: "Man qatala nafsa aw man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima." Allah ya ce duk mutumin da ya kashe wani mutum mumini ba tare da hujja ba, da gangan da ganganci ya kashe shi, Allah ya ce to ba shi da wani sakamakon da ya masa tanadi illa wutar jahannam. Yana mutuwa can za a sa shi, kuma shi madawwamin zama zai dawama a cikinta, kuma Allah ya la'ance shi, kuma Allah ya fushi da shi, kuma Allah ya masa tanadin azaba mai raɗaɗi. Shi kansa mutum da Allah ya sa ran a jikinsa, ya wayi gari a matsayin yana duniyar nan, yana rayuwa a cikinta, to shi kansa Allah bai yadda ya kashe kansa ba. In koyi haka, to ba shi ba zancen samun sauƙi da hutu har ranar sakamako.
A ƙarshe malamin addinin Musuluncin ya yi fatan cewa al'ummar musulmi za su riƙa zama juna da wato za su dinga zama da lafiya da junansu. Tunan kuma matsalar da ake fuskanta ta tsaro a Najeriya na ci gaba da sanya fargaba da tsaro a zukatan magidanta da iyalansu, musamman dai a ƙwaryar birnin jihar Kano. Lamarin da ya sanya magidanta barin gidajensu da tunanin iyalansu, yayin da su ma iyalan nasu dai suke kasancewa cikin tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo. Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam, ya yi sharhi dai kan a wannan al'amarin, musamman biyo bayan abin da ya faru a jihar Kano, inda aka samu wani matashi ya halaka kusan mutane bakwai a unguwar Ɗorayi.
Wato wannan al'amari da ya faru a Ɗorayi, wannan abin takaici, abin tashin hankali da ya faru na kashe-kashen nan da yake da muke jin labarin shi a wani guri, yanzu ya zo mana Kano. To a matsayin mu na masu nazari akan halayyar ɗan adam, mun lura yanzu mutane wasu suna ta sai da gidajensu, wasu sun shiga firgici, wani abu da ake kira post traumatic stress disorder. Wannan post traumatic stress ɗin lallai ba magani ba ne, domin dole sai mun rayu da mutane, babu wani wanda zai je rayu in isolation. Kawai tsari za mu canja da kuma approach ɗinmu ko kuma yanayin da muke kallon abin dole ya canja.
Wato mafita a nan ba wai mu ci gaba da tsorata iyalanmu ko mu ci gaba da tsorata kanmu shine mafita ba. Mafita dole ne mu dawo da communal system na 'yan uwantaka a baya, na zamanto a dawo da kwamitittuka na unguwanni, a zauna ana ba da shawarwari. Duk sanda ka ga wani abu, kamar yadda wani masani yake cewa, "If you see something, say something." Ko ya ka ga wani abu da baka yarda da shi ba, ka yi magana, ka ankarar. A dinga tattaunawa a cikin al'umma akan mafita, ba wai a tattauna akan tsoro da kuma abin da zai daɗa firgita mutane ba. Domin wannan abin ba wai sabon abu ba ne a duniya. Akwai ƙasashe da yawa wanda suke fama da matsaloli na cult, wato wasu irin mutane waɗanda suke ƙungiyar asiri, suke ɗaukar rayukan mutane a matsayin wato fansa ga dodanninsu ko kuma aljanunsu. So wayannan abubuwan ba abu ne wanda yake sabo ba, amma idan aka ci gaba da yaɗa abin tsoro a cikin zukatan mutane, ba abin da zai haifar sai depression, sai kuma wani abu da ake kira paranoid personality disorder. Ya zamanto muna rayuwa kawai cikin tsoron tsoro, kowa yana tsoron kowa. To kuma ɗan adam ba a yi shi ya rayu a haka ba. To haka rayuwa za a yi na takura. Kawai mafita shine a canja tsari, a tabbatar da cewa ana educating mutane akan basic security tips. Idan matarka ce a gida, yaya ya kamata ta dinga karɓar baƙi, kuma idan ta ga danja me ya kamata ta yi, da dai sauran irin wayannan abubuwan. Dole shi za a dinga alerting mutane, kuma a yi ƙoƙari a ba mutane wato wayoyi na 'yan sanda da jami'an tsaro, na duk sanda aka ga wani abu ba daidai ba, a yi maza a ankarar.
Wasu masu sayar da kayan kicin sun bayyana yadda kaya suka yi sauƙi a wannan lokaci, saɓanin yadda aka samun su a shekarun baya. Haka kuma sun yi wannan bayanin ne dai a daidai lokacin da ke shirin fara azumin watan Ramadana, wanda a mafi yawan lokaci dai ake samun tashin kayayyakin na amfani cikin gida, musamman a wannan lokaci. Ga dai wakiliyarmu Fatima Adamu Aliyu da ci gaban wannan rahoton.
Wasu daga cikin masu sayar da kayan kicin a kasuwar Rimi da ke cikin birnin Kano sun ce a halin yanzu kaya sun yi sauƙi, kuma ba sa zaton za a samu tashin su sosai daga nan zuwa watan azumin.
Shi abin da ya shafi kasuwanci a mutane kala-kala ne. Ya danganta da mutum da adalcinsa a kasuwa. Wani yana son ya haƙura da riba kaɗan, wani kuma yana son ya ci riba da yawa. Sai kuma abu da yake kaɗan hawan farashi wani lokacin, a sanda kaya ya zamto ana son su, ana buƙatar su da yawa. To wurin da ake samun su zai zamto a wani lokaci ana ƙure su. Misali, idan akwai kaya a kasuwa, ba kasuwa kenan kuwa, su kamfanin da suke kullum ƙoƙari suke su kirawo masu siya su zo su siya. To kuma yayin da kasuwa ta zo za a ƙure kamfani ma inda ake yin kaya. Wani lokacin an je babu kaya, misali namba ɗaya ya siya, namba biyu ya je zai siya bai samu ba, kuma customers ɗinsa suna son kayan. Kenan namba biyu zai je wajen namba ɗaya ya siya. Misali sai ya siya, kenan zai ɗan ɗora masa wani abu shi ma ya siya. Misali namba uku ya zo shi ma wajen namba biyu ya siya, to la'alla shi ma zai ɗan ɗora shi ma wani abu nasa. Kusan dai wa'annan su ne suke kawo wani lokacin hawan farashi. To kuma amma akwai wasu mutane wanda dama suna shiryawa a lokacin da ake da buƙatar kaya su dinga ƙara ƙaran farashi, wanda kuma wannan gaskiya tsakani da Allah ba haka ne dace a kasuwa ba.
Su ma wasu daga cikin matan da ke sayan kayan sun bayyana yadda suka same su.
Saboda demand yadda ake son kayakin ya fi, an fi demanding a lokacin azumi. Ka gan lokacin azumi dole ne a buƙaci kayan kicin more especially, shine yasa.
Lokacin kayan kicin sun, kayan farashi sun sauko ba kamar da ba. Sun sauko ba kamar da, kamar su kayan kicin, su kayan abinci duk sun sauko.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To Tuma da barkamu da dawowa daga ƙasashen ƙetare kuwa. Idan muka leƙa ƙasar Australia, majalisar dokokin ƙasar ta zartar da dokar hana kalaman ɓatanci da kuma amfani da bindiga ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ke janyo asarar rayukan mutane da dama a faɗin ƙasar. Majalisar ta ɗauki wannan matakin ne dai a matsayin wani martani mai ƙarfi biyo bayan halaka fararen hula aƙalla guda 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a wurin wani taron bikin al'ada na shekara-shekara wanda aka gudanar a Bondi da ke Sydney a watan da ya gabata. Prime Minister ƙasar Anthony Albanese da ya yi maraba da wannan matakin da majalisar ta ɗauka, inda ya bayyana cewa dai matakin zai taimaka wajen daƙile ƙaruwar hakan a nan gaba. A baya dai gwamnatin ƙasar ta Australia ta raba ƙudurin dokar kashi biyu na kalaman ɓatanci da kuma hana amfani da bindiga ba bisa ƙa'ida ba, wanda aka gabatar ga ƙudurorin ga majalisar dokokin ƙasar. Sai dai kuma daga bisani an daɗe ko kuma an haɗe ƙudurorin guda biyu zuwa ɗaya domin kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gayyaci shugaban China Xi Jinping na da takwaransa na Hungary da kuma na Belarus domin shiga sahun shugabannin duniya a hukumar samar da zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya samar da za ta sanya idanu akan shirinsa na gaba kan sake zaman, wato kan sake gina zirin Gaza. Sai da kuma hukumar ko kuma wannan yarjejeniyar da hukumar ta bayyana kai tsaye bata ambaci Gaza ba, sai dai ta ba da shawarar samuwar wani ikon kafa wata sabuwar hukuma wadda take ta duniya wadda za ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ingantaccen shugabanci, musamman ma dai samar da dawwammamen zaman lafiya a yankunan da duniya ke fama da rigingimu da yaƙe-yaƙe. A rawaito cewa shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump yana sanar da manema labarai a fadar gwamnati ta Amurka White House cewar dai sun samar da wata gagarumar hukumar wanzar da zaman lafiya, tare da bayyana fatan cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta taɓaka wannan abu a wannan hukuma. Duk da cewa dai hasashen kaɗan ko kuma ƙasashen kaɗan ne dai suka amince da wannan hukuma a bainar jama'a, sai dai kuma ba amince da biyan dala miliyan 1,000 ba da kuma gujewa sabunta wakilci a hukumar bayan shekaru 3. Wannan bayanin na kunshe ne dai a cikin wata sanarwa wadda majiyoyin ƙasashen suka samu, wanda suka bayyana cewa dai tana iya taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake fuskanta a ƙasashen duniya. To daga ɓangaren wasanni kuwa, bar mu je ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin wainar da ake toya a wannan ɓangare.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. In muka fara da batun ƙwallon ƙafar Najeriya, tsohon mai horaswa Sunday Oliseh, wanda ya fafatawa tawagar Super Eagles wasa, ya ƙalubalanci Victor Osimhen, wanda shi yake ganin yayi musabbabin rashin nasarar da Super Eagles ta yi wajen lashe gasar AFCON. A cewar tsohon mai horaswa Sunday Oliseh, irin rawar da Victor Osimhen ya taka na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ita tawagar ta Super Eagles ta yi rashin nasara. A wani labarin kuma, Pape Thiaw, mai horas da tawagar Senegal, ya bayyana cewa ya umarci 'yan wasansa da su fice daga fili ne don ya aika wa duniya saƙo irin alƙalancin da ake yi a nahiyar Afirka. Daga nahiyar Turai kuwa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da kuma ƙasar Wales Gareth Bale ya bayyana cewa Xabi Alonso ƙwararren mai horaswa ne, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na buƙatar mai horaswa wanda zai iya kula da manyan 'yan wasa, ba iya ƙwarewa ba. A ƙarshe kuwa, Vinicius Junior ya bayyana cewa yana jin daɗin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma akwai yiwuwar zai ƙara rattaba sabon kwantiragi. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tuma da lada wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji da fari. Da fari dai kun ji cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta rage yawan ciwo bashi da take yi daga ƙasashen ƙetare domin gudanar da muhimman ayyuka a ƙasar. Haka kuma mun labarta muku cewa kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya Hakim Baba Ahmad a Najeriya ya yi hangen cewa jam'iyyar ADC ta ƙasa ka iya fuskantar rikicin cikin gida da kuma ɓallewar 'ya'yan jam'iyyar, musamman gabanin zaɓen shekarar 2027. Yayin da muka labarto muku cewa mazauna ƙauyen Yarkanya a jihar Kano sun yi barazanar ƙauracewa gudanar da zaɓe muddin ba a magance musu matsalolin da ke damun su ba, musamman na ruwan sha. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar majalisar dokokin ƙasar Australia ta zartar da dokar da take hana kalaman ɓatanci a faɗin ƙasar. Iyakacin abin da ya sawaka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da ku lafiya.